To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje dai ga wasa nan ana ci gaba da fafatawa tsakanin Shagon Gali, wato Dogon 'Yan Mage, da kuma Dogon Alasan. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallon mu, tsakanin shi Dogon 'Yan Magen da kuma wato Dogon Alasan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wani wasa nan shi ma a ya haɗu masu kallon mu, tsakanin Aljanin 'Yan Mage da kuma Bakon Arewa, bakon Jamus. To ga dai kuma tawagar Jamawa nan sun fito, ga Alasan nan, ga Jiniyo Ramadan, ga Bahagon 'Yan Sanda, ga kuma na Bahagon na Bacirawa, ga Shamsu Ɗan Zaki, ga su Bahari, ga dai su Bahagon Mai Tafiya, ga Garkuwar Musan Kaduna masu kallon mu. Ga shi nan sun kawo gari su ma masu kallon mu. To ga kuma wannan wasa nan ana ci gaba da fafatawa tsakanin shi Shukura na Yaron Mamboy, tsakanin Aljani. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Aljanin 'Yan Magen dai ya sheƙe wallahi baƙon Jamawan, mato baƙon Arewa wanda ya shigo yau, baƙo ba a san halinka ba masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba.
Can ya tafi da shi wato Aljanin 'Yan Magen zai kewaya da shi masu kallonmu. To masu kallonmu, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga dai wato Shukura na Yaron Mamman nan wanda ake mai biki na karramawa a wannan rana na ajo, ga madambata nan arewa da kudu da gurmaɗa duka sun kawo gaisuwa gurin shi Shukura na Yaron Mamman ɗin masu kallonmu. To masu kallonmu, Lil Bahagon 'Yan Sandan kenan ya je gurin wato Shukura na Yaron Mamman, wato wanda ake mai bikin karramawa na ajo, kafin su lambata da shi da Garkuwan Bahagon Shagon Alabo. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shi Garkuwan Bahagon Shagon Alabo da Bahagon 'Yan Sanda masu kallon mu. Bahagon 'Yan Sanda, garkuwan Bahagon Shagon Alabo, Bahagon 'yan, wallahi wallahi.
Alƙalin wasa ya ce a ƙara dawowa tsakiyar fili. Masu kallonmu, gashi nan ana wannan ba ta kashi. Wallahi Bahagon 'yan sanda, garkuwan Bahagon Shagon Alabo. Masu kallonmu, dama an yi 1-0 wanda Bahagon 'yan sandan wallahi garkuwan ya kashe shi. To gashi nan ana bakatan banza, an zo bakin iyaka, an zo bakin iyaka. Bahagon 'yan sanda, wallahi masu kallonmu, gashi nan ana artabu, gashi nan. Garkuwan Bahagon 'yan Shagon Alaban shi ma gashi can an ɗauko waƙarsa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa, wato haɗari na biyu ko na ƙarshe ma tsakanin shi Bahagon 'yan sandan da kuma garkuwan Bahagon Shagon Alaban. Masu kallonmu, wallahi gashi nan ana bakatan 'yan banza, wallahi gashi nan ana artabu. Masu kallonmu, Bahagon 'yan sanda wallahi wallahi ya ƙara farmakarsa. Ga dai wannan wasa nan. To an dai fita har bayan fili masu kallonmu. To an ce wannan wasa a bashi ya isa haka masu kallonmu. Eh, to lokacin dai waɗansu babu waɗansu, wallahi masu kallonmu, lokacin waɗansu babu waɗansu. To an dai ce wannan wasa a bashi haka na wannan tsohuwar bataliya. Eh, don ta fara zama tsohuwar bataliya. To masu kallonmu, garkuwan Bahagon Musan Kaduna kenan masu kallonmu. To, Muhammadun Gurmaɗan kenan shi ma a shafin ɗan gulbin ya ɗauko waƙarsa masu kallonmu. Eh, wanda su ƙara fafatawa da shi da wato garkuwan Bahagon Musan Kaduna masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan wanda jiya aka fafata shi, wato wanda shi ya tafi kamar injuri, amma dai da dukkan alamu injurin mai sauƙi ne. Gashi nan yau an ƙara dawowa ana fafata wannan wasa tsakanin shi Muhammadu Gurumaɗan da kuma garkuwan Bahagon Musa Kaduna masu kallonmu. Eh, mai jan wandon dai kada ku manta shine garkuwan Bahagon Musa Kaduna daga ɓangaren wato Jamus. Eh, shi kuma Muhammadu Gurumaɗan shine mai dogon wando daga ɓangaren wato Gurumaɗa. Eh, masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ana bakacen 'yan banza masu kallonmu. Gashi nan komai na iya faruwa. Muhammadu Gurumada wallahi tallahi da shi da wato garkuwan Bahagon Musa Kaduna ake fafata wannan wasa. Ga dai shi nan, shi garkuwan Bahagon Musa Kaduna dai shine mai jan wando daga nan jihar Katsina. Eh, shi ɗan jihar Katsina ne, wato mai masaukin baki. Shi kuma Muhammadu Gurumada, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon, ayya ya masu kallon mu, wallahi Garkuwan Bahagon Musa Kaduna dai, wato kamar alƙalin wasan ya ba da kisan ne ko bai ba da kisan ba, bari mu gani. To gashi nan dai za a ƙara dawowa wannan wasa masu kallonmu tsakanin Muhammadu Gurumaɗan da kuma garkuwan Bahagon Musa Kaduna. To masu kallonmu, garkuwan Bahagon Musa Kaduna kenan masu kallonmu. Ya yi wani rangaji saura kaɗan ma dai ni ya bige ni. Eh. To, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallonmu. To, an dawo haɗari na ƙarshe. To, masu kallonmu, Muhammadu Gurma da ya farmake shi wallahi. Amma dai garkuwar Musa Kaduna ya cinye, wallahi ya cinye. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Muhammadu Gurmaɗa. Wallahi yana nema ya halaka garkuwar Musa Kaduna, amma na Musa Kaduna ya ce ba yanzu ba. Gashi nan ana bakatan banza, gashi nan ana artabu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Eh, ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu, komai na ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Wallahi garkuwan Bahagon Musa Kaduna dai
Biɗo goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda da
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma dama da hauni kudu da arewa kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka.
hallaka. Wallahi Muhammadu Gurma ɗan masu kallon mu, wallahi ya halaka shi, gashi nan ana kanikacin shi. Wallahi wata mugunya faɗuwa ce wannan ba mu taɓa ganin ta ba mamu. Eh, wallahi kamar gawa ce ta kashe mai rai. Dama shi garkuwan Musan Kadunan haka yake yin damban shi masu kallon mu. Eh, dan shari Alramos ne yana so ya mun magana. To, ga dai garkuwan Musan Kaduna nan wallahi yana kewayawa ana kiransa cikin masoya masu kallon mu.
Ya cikin jamawa.
Wata irin kisa ne dai mai kamar wagara wagara, wallahi tallahi masu kallon mu.
Wallahi gawa ce ta kashe mere. Wai dan Ladi, ka lura inda aka wannan kisa kau?
Wallahi mun ɗauka Alramos, wallahi garkuwan Musa Kaduna ba zai jura ba.
To ka dai gani.
Wallahi mun ɗauka za a halaka shi, yana cikin mamungan nan ya samo gurin.
Wallahi dama ta shine shaduka ya saba yin haka, sai kana ganin kamar ka kashe shi, sai ya dawo ya farmake ka a daidai da'ira ta 97 inda
Wallahi eh, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne Alramos. To ga dai Wato an rama.
ni za ka iya cewa.
To ai abin da za mu faɗa, mai kallo ma ya riga ya gani, masu kallon mu kowa ya gani, saboda babu wanda ya bawa wallahi garkuwar Musa Kaduna zai iya yin wannan kisa. Kowa an ɗauka Muhammadu Gurmaɗa ne zai kashe shi, to sai gashi ya halaka shi, ya aika shi ma lahira, ya gano ana ɗan wake. Alhaji Inusa mai agogo.
Ya ayo ma tsaraba dan waken.
Wallahi har yanzu da yana na tambaya. To masu kallon mu, Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro naka dai dan banza ne. Alhaji Ali Kwastan, wallahi kuna da dai yan banzan yara, Allah dai ya sauke. Sai dai Muhammadin Gurma dafa ko an karbiri biri ya barna. Eh, to masu kallon mu, rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Masu kallon mu, ga dai wato garkuwan dutsen nan, alkawarin damban da aka za a fafata da shi da wato kamar ko Jiniyo Ramadan ne nake jin Alasan Ogan Ɓoye ne za su fafata wannan wasa. Shi ma nake gani kamar na gasa ne. Gashi nan ya sa beza yana kuma ɗaura hannunsa sakamakon wannan fafatawa da za su yi. To masu kallonmu, dan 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 dan, masu kallonmu, ayya, ga dai Jiniyo Ramadan ɗin nan, wato sakamakon wannan wasa da za a yi da shi da wato garkuwan dutse nake tunanin za su fafata wannan wasa. Gashi nan ya sa beza yana ɗaura hannunsa, masu kallon mu, eh, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan shi ma an take an raba rana tsakanin Bahagon Shagon Shago da kuma Bahagon Alkansila. Masu kallonmu, Bahagon Alkansilan dai shine mai bakin wando gajere daga ɓangaren Gurmaɗa. Eh, tawagar su mai girma kan giwa kenan, tawagar Alhaji Babangida Dakta na Gurmaɗa, ciyaman na yanzu mai ci yanzu kenan na ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma Bahagon Shagon Shagon na Alhaji Inusa mai agogo, birnin jihar Sokoto kenan, na Alhaji Hali Kwastan, na kuma wato Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari. Eh, shi kuma Bahagon Ali Kansilan dai Alhaji Abubakar Kalambai na gade yaron naka na kai ma da kai da Alhaji Bashir Operation Manager da Alhaji Bashir FKD. To masu kallon mu, gashi nan ana karin bata, komai na iya faruwa dai masu kallon mu. Wannan wasa an yi shi a wannan gida wanda shi kamar Bahagon Alkansilan ya yi nasara a kan shi Bahagon Shagon Shagon. Duk da dai Bahagon Shagon Shagon shi ma ɗan banzan yaro ne wallahi tallahi. Eh, sai dai dama wasa, wannan wasa namu na al'ada ta wasa mai kama da faɗa na gargajiya ya gaji irin wannan. Eh, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Alkansilan yana farmakar shi Bahagon Shagon Shagon, amma dai Bahagon Shagon Shagon ya nuna mai ina ba dai yanzu ba. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, wallahi komai na iya faruwa a wannan wasa. Mai girma Talban Minannata, kai ma ga ayya ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallonmu, Sufi Ibrahim wa Musa, masu kallonmu, subhana kalukuna, subhana razukuna. Masu kallonmu, wallahi Bahagon Alkansila ya aika.
Duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Zan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi.
Na duku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa da tabbata mamake kura uwi ko da mai kare ga kura. Ba leri sannu ma. Sannu giye. Kuma ga mu mun daga ƙauren na mota. Na aje kaya nan gambun ga lafiyar kirke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba.
Har yanzu bai dawo ba. Wallahi ga shi nan ana ta kanikancinsa masu kallonmu. Wallahi tallahi, Alhaji Bashir Operation Manager gare ka, Abubakar Kalambaina gare, alhamdulillahi to ya dawo. To masu kallonmu, ga dai Bahagon Alkansilan nan an tafi da shi, za a ragaya da shi. Wallahi tallahi ɗan banzan yaro ne. Alhaji Abu Sa'adu Mai Nato, wallahi ina ƙara gaya maka wannan yaro naku ɗan banza ne. Abubakar Kalambaina, Alhaji Bashir FKD Bashir Operation Manager, Alhaji wato Dr. Baban Gidan Gurumada da kai da mai girma Sarkin Yamma. Wallahi wannan ɗan banzan yaro wallahi ya ƙara halaka Bahagon Shagon Shagon masu kallonmu. Wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. To, nan kuma Jiniyo Ramadan ne yake shigowa filin damban, gashi nan yana kewayawa masu kallonmu sakamakon fafata wadda za su yi da shi da wato Jiniyo Ramadan ɗin masu wato da Garkuwar Dutsen masu kallonmu. To, nan kuma Garkuwan Dutsen ne shi ma ya shigo tsakiyar fili, shi ma ya taho yana kewayawa masu kallonmu. Gashi nan yana kewayawa kuma suna magana tsakaninsu da shi da Jiniyo Ramadan ɗin masu kallonmu. Gashi nan ana magana kamar kan zare ne na wato damban, kamar yana magana. To, an duba dai an ga an ce ba komai. To masu kallonmu, ga dai Jiniyo Ramadan ɗin nan yana bugun ƙirjin Garkuwan Dutsen. To masu kallonmu, kamar dai an ɗanyi wani abu dai ba mu lura ba, amma ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shi wato Garkuwan Dutsen da kuma Jiniyo Ramadan ɗin masu kallonmu, wanda shekaran jiya muke tunanin shi Garkuwan Dutsen ya sheƙe wato Jiniyo Ramadan ɗin. To gashi yau damban gasa ya haɗa su again, gashi na an ƙara dawowa. Mai kore bezar dai shine Garkuwan Dutsen daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai wato beza ruwan hoda shine Jiniyo Ramadan ɗin daga ɓangaren wato Jamus, arewa kenan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, Alai Sani Mai Gora Daura ake fafatawa da shi da wato Lawai Mamu, wato sifika na garin Babura ne ake fafatawa da shi da Lawai Mamu na garin Babura, na jihar Jigawa kenan. Ina koma jihar Jigawa masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Wato jihar Sokoto kuwa ciyaman Umar Faruk na Jamawa ake fafata wannan wasa da shi da wato ciyaman Bukar ɗin Kaduna masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, fiya-fiya na Kudawa gare ka. Wallahi tallahi, sakataren Jamawa na ƙasa kai ma gare ka. To babban 'yan ɗan kari gare ka.
Adamu Haruna Soba, kai ma gare ka, ga dai wannan wasa nan, wallahi tallahi. To Alhaji Hali Kwastan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, wallahi wallahi yana farmakarsa, gashi nan bai kai ba, wallahi ya nemi ya kashe ma Junior Ramadan din. Ayya ya masu kallon mu, to ga dai shi nan. To ga shi nan dai ana ta babar wannan kisa masu kallon mu.
Gambu karuwa. Kana da wa kana yi da aboki kuma kana da ɗa kana yi da ubanai babba kila gwankiwa. Babba kila gwangiwa dan abu mai hagun mai dama ya hagun ta kiya ka koma dama na kan da juji mai shaluwa kwatannin kura kiɗin mutuwa ina ruwanka da tsoho dan duga da goro duna kiɗin ka ba kaman na mutum ba. Kuma naɗin hannunka ba kamar na mutum ba, da abdu da idanunka ba a wannan mutum ba, da abdu ya hau bori borin da ba shi da girka anne ba a gyara maka iskoki ba. In sannu da yaƙi dan abadu mai hagun mai dama zuwa Kaduna ba.
Masu kallon mu, an riga an duba wannan kisa, an duba an ga kisa ne, gashi nan za a kewaya da shi Junior Ramadan ɗin masu kallon mu. Eh, to masu kallon mu, ko sila yake nan na ciyaman Alhaji Tanko, shi ma gashi nan yana ɗaura hannunsa sakamakon za su fafata again da shi da wato Alasan Ogan Boyan masu kallon mu. To masu kallon mu, a gurguje dai wato ga Alasan Ogan Boyen nan za su ƙara fafatawa da wani gyara mana mana mai haka da Allah. Haba dan Allah. Sakamakon wannan fafatawa za su sake yi, wato tun dai ranar final ba ƙara haɗuwa ba da shi da wato Shagon Kosilaye, sai wannan rana za a ƙara wato fafatawa a birnin dukkan jihar Katsinan masu kallonmu. Ga dai Alasan Ogan Ɓoyen nan shi ma yana ɗaura hannunsa masu kallonmu, don haka ku biyo mu mu kai da wannan wasa zai kasance. To masu kallonmu, Kosilaye na Alhaji Tanko kenan, haka a shafan ɗan gulbi yake wannan waƙa, za ku ji abin da ma yake faɗa. Eh, Sina Alhaji Tanko, kun dai ji ko masu kallonmu? Eh, haka wannan waƙa take, shi wato a shafan ɗan gulbin haka yake rera mai wannan waƙa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai Kosilayen nan shi ma ya shigo tsakiyar fili, gashi nan yana wannan addu'a da ya saba yi, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya kalli sama, kuma ya kalli ƙasa. To, mai girma Alhaji Inusa mai agogo gare ka, ga dai yaron naka nan. Eh, Alhaji Hali Kwastan, Alhaji Zurmi, wallahi ga dai yaron naku nan.
To masu kallon mu, dare dai yayi amma al'umma sun tsaya. To masu kallon mu, duk da dai ba a gani sosai, an ce a kashe fitilun saboda idanuwansu. Gashi na an kashe, gashi na an take, an raba rana wannan wasa tsakanin shi Alasan Ogan Boyan da kuma wato Shagon Kosilayen masu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, wallahi tunda aka haɗu a birnin jihar Sokoto ba a ƙara haɗuwa ba sai wannan rana. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, an ce a daina guje-guje, a tsaya a buga, dan ba ne na kuɗi. Ga dai wannan wasa nan, wallahi Kosilayen ya farmake shi sai dai bai same shi ba. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, sai dai a yi haƙuri da wannan ɗauka. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, Alasan da Shagon Kosilayen. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To masu kallonmu,
Wala hawla wala quwwata illa billah. ₦100,000. La hawla fi sha'anillah.
Damba ne na ₦100,000, kun ji masu kallonmu.
Ana ɗauki malami shagon kosu yayi. Wai Allah na, wai Allah, wai Allah, wai Allah.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
La ilaha illallah. To a sha ruwa da wata a sha ruwa.
Ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa, haɗari na biyu tsakanin Alasan Ogan Boyan da kuma Shagon Kosilayen masu kallonmu. Sai dai a yi haƙuri da wannan ɗauka domin an hana mu mu kunna fitila saboda idanuwansu. Masu kallonmu, duk da dai dare ya shigo.
Ga bura uba wai ni kaina. Subhanallah, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah, la hawla fi sa'atillah. Wa Allah ana bura uba, wala hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Illa billah, wa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
To dare dai yayi amma an je gurin bakin iyaka masu kallonmu. To masu kallonmu, an gama haɗari na ɗaya, an shiga haɗari na biyu, kuma kun ga yadda aka yi artabu tsakanin Shagon Kosilayen da kuma Alasan Ogan Boyan. Kallonmu, ga haɗari na ƙarshe nan an ƙara dawowa wannan wasa masu kallonmu. An hana dai a kunna fitila saboda idanuwansu. Ga dai wannan wasa nan, haɗari na ƙarshe ne tsakanin Kosilayen da kuma Alasan Ogan Boyan masu kallonmu.
Matsoron ya faɗi ba shi wani kuma na san wanda bai gani ba sa so.
To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Alasan Ogan Boye, Shagon Kosilaye masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To Alasan da ya ƙara kora shi har bayan fili, an ƙara dawowa tsakiyar fili. To gashi nan an ƙara dawowa.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi dare dai ya shigo. Na soja. Jamilu! Ɗan gyara mana, ɗan gyara mana. Ɗan rage shi saboda batirin. Ina zuwa, ina zan saita shi. Ina zuwa zan saita shi bashi. Kuna kare mana aiki muke yi, ku ɗan gyara mana, ɗan gyara mana.
Yanzu wani ya rashin haƙora ɗan bara uba.
To masu kallon mu, ga dai wato wannan wasa nan yadda ya kasance.
Mutum ya rashin haƙora ɗan bara uba. Lokacin waɗansu babu waɗansu kaji.
Tsakanin dai shagon Kosilayen da kuma wato Alasan Ogan Ɓoyen masu kallon mu. Eh, dare dai yayi haka dai aka yi haƙuri aka ta wannan aiki masu kallon mu. To gashi nan dai sun gaisa da Alasan ɗin da Kosilayen, sai gobe idan Allah ya kai mu masu kallon mu.